Haske ya billo, ana da Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da sake sada da ku a cikin shirin Mahita, wanda ni Siraji Garba daga Maradi, Jamhuriyar Nijar, nake gabatar muku, inda a yau shirin na Ina Mahita zai tattauna tare da magajin gari na da'irar Maradi ta biyu, cewa da Alhaji Tasi'u Ali, inda za mu tattauna game da taron da suka gudanar da shi na ƙa'ida na ita kankanta da'irar birnin Maradi kwanaki 2 da suka gabata. Monsieur le maire, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masha Allah. Donc, mun tattauna bisa ga harka session da muka yi wanda ake ce ma ordinaire, wanda a dokance yana ba maire damar duk wata 3 a kira session, a zamna a tambaya matsaloli bakin gwargwado wanda suka shafi wannan commune gaba ɗaya. Mun zamna tare da conseillers kinmu, mun tattauna bisa ga harkoki kamar point point wanda suka shafi duk gaba ɗaya wannan commune tamu. Mun tattauna bisa ga harkar tsaro na farko, wadda ta haddabaci kamar unguwoyinmu, wanda matasa ne ke kamar suna iya tarar mutane, suna hige masu ko salullai ko kuma su tada wani faɗa wanda aka yi ha ana kashe-kashe. To duka wannan abu gaba ɗaya shaye-shaye ne da matasa ke yi, duk shi ke haddasa masa haka, da kuma rashin tarbiyya. Yanda ka haihi yaro ka sake shi kamar dabba, ka bar shi ba tarbiyyar safe, ba ta maraice, ba ta dare, wanda har ya kai ma kai baka san lokacin da yake zuwa gida ba, balle ka tantance da yaron nan me yake ciki. To shine ya ba mu damar muka kirawo commissaire na da'ira wannan ta biyu, ya zo ya ƙara ba mu haske cikin wannan tahiya. Muka tambaye shi, to ga abubuwan da dai ke ciwo mu tuwo a ƙwarya bisa dangance da matasa wanda ga su nan sun yi yawa barkatai cikin unguwoyi. To muka tambaye shi yaya ne, ina mahita bisa ga wannan tsaro. To ya kawo mu lalle haƙiƙan akwai mahita, amma dangance da lalle sai an ja hankalin uwayen yara sun ɗora kula da ɗiyansu, sun san lokacin da suka tashi suka hita suka dawo. To wannan shine babban aikin wanda suke so uwaye su ci gaba da yin shi dangance da ɗiya. Su kuma saura wannan aiki nasu ne, in aka ga wani abu to conseiller na dama su zo su gaya ma maire, ko kuma su gani wanda a suturce su ce to ga abin da ke da kwai. To wannan lokaci su kuma sai a ce musu to ga abin da ke faruwa, ga abin da duka mun samu haɗin kai, ya ba mu lalle haske bakin gwargwado. Kuma muna roƙon Allah ya sa wannan haske da muka samu baki ɗaya mu amfani. Wannan shine ɓangare na harkar tsaro wanda muka tattauna. Na'am. Sai kuma tahiya ta harkar wajen shara, wadda kun san yau babban ci gaban tahiyar mairie harkar shara ce. Mu kuma al'umma su ne muke wa aiki, su suka zaɓe mu, kuma dole aikin duk da za mu yi tare da su ne muke yin shi. Wannan shararraku daga gidajensu suke hitowa, ana kawo su inda dai ya kamata a zuba ta a zuba. To lalle haƙiƙan mun tattauna bisa ga haka nan. Muna samun matsaloli na rashin shiga kuɗi, wanda kun san yau da aikin duk da za a yi sai da kuɗi. To sai mu zo duka abubuwan da mairie kuma 'yan shagunoni in ka zo za a ɗan baka, to su ne duka wannan kuma kun san ga yaunin da ke ga mairie ba su iya su biya mata buƙata. To shine muke jan hankalin al'umma, lalle su yi ƙoƙari ɗan abubuwan nan da suka sani a ɗora nuna kishi ana bada su yadda mu samu ci gaba. Kwashe shara ita ke kawo tsafta. Wanga cututtuka da suka yi yawa ga su nan, su kwalaran nan, su menene, duk duk sanadiyar zuwa shara ce, ƙazamta.
yana sanadiyar
To kenan Allah ya taimake mu, maimakin a'a a ce gashi nan yaro ya kamu da wata rashin lafiya, ka zabura ka je likita ka kashe fiye da jikka 5, jikka 10. Da in ka tsaftace inda kake da sharar nan da ake kwashe maka, insha Allahu ba za ka kashe ko dala ba. To shine muke jan hankalin al'umma, yanda wanga aiki da muke nasu ne, ba namu bane ba na ƙashin kanmu, a aiki ne muke wanda nasu, yanda su suka yarda da mu, Allah ya kawo mu wanga wuri suka kawo. To shine muke son mu samu haɗin kansu, ya kasance wagga shara ko da yaushe muna tsaftace wurare bakin gwargwado.
Da haɗin kansu da kuma ɗan gudunmuwan nan da suke kawowa bakin lokacin da Allah ya sa muka ida wannan lokaci namu. Insha Allah.
To ina magana abin da ya shahi a raskwana na abubuwan da aka yi da ma waɗanda ba a yi ba.
To magana abin raskwana wadda muka yi, lalle zowanmu kamar wata 4 ne yanzu dai da muka zo muka tarda. To shi kuma ga ƙa'idance budget kin kamar wannan mairie tamu kamata ya a samu kamar miliyan 49. To zowanmu cikin wata 4, yanda ko da muke zuwa dai duka an ce a wancan sauran watanni. Wata 4n nan da muka yi, miliyan 19 aka samu, wadda take ba da kamar pourcentage kinta 38 cikin kashi 100. To ita ce wadda kun san kau ga ƙa'ida ba ta isa a yi wannan aiki. To amma bakin gwargwado, Allah da iko ne dai an yi bakin abin da ake iyawa. To shi ne muke son kuma har yau jiya dai al'umma su san su harka da kwana, su san menene ake yi don ci gaban wannan tahiya ta wannan abu.
Kama mun yi kamar kun yi bayanin cewa da kama sabanta ko kuma zamananta ko gyara kasuwa wagga ta dabbobi cewa da kara. Shin ina aka kwana?
Masha Allah. Dama akwai albishir da nake son amma jama'a bisa ga wannan tahiya ta wannan commune tamu. Wannan babban albishir, wagga kara da Allah ya sa muka mallaka, ga ta nan kamar tsohon tsari ne ke gare ta. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, Allah ya kawo mu wata projet wadda ake ce ma MCC. Ta zo ta ɗauki yaunin za ta sabunta mu ita, ta maida mu ita ta zamani. Dangance da sun ga matsalolin da ke da kwai cikinta, wanda lalle mairie ba ta iya ta ɗauki wannan gyara, dole sai da kama wasu. To shi ne ya ba mu dama har muka tura abin ga receveur kinmu ya je yo karatu can wata ƙasa da ake ce ma Benin. Suka je suka yi karatu, irin wannan kasuwa ce suka ƙera musu. Suka ƙera musu, suka ga kuma irin yadda ma dabbobi ke shigowa nan wajen can ba a samun haka nan. Amma da albarka Annabi ana samun lalle shigan kuɗi yadda wannan commune lalle ta zamana sananna yadda ya kamata cikin wannan ƙasa. To shi ne muke fatan Allah ya sa yadda kamar wannan gyara da za su mun, za a kashe kamar miliyar 1 wadda za su ba mu ita kyauta ruwan Allah ba tare da maida Kimanin miliyan 1000 kenan.
kimanin musu ba. Miliyan 1000 kenan.
Wannan za su ba mu ita kyauta ruwan Allah wadda ba tare da mun maida musu ba. Kuma an kirawo duk jama'a wanda suke cikin wannan wuri, an tambayi shawarwarinsu. Lalle kowa ya kawo, hatta ga mai sayar da igiyar yawa wannan, an tambaye shi ra'ayin shi, ya kawo duka baki ɗaya an jimarce, an samu lalle yarda mai kyau na wannan aiki a yi shi yadda kowa ya umfana kuma commune kin mu ta umfana yadda ya kamata. To shi ne a taƙaice albishirkin da nake ma jama'a commune kin mu su san da wannan abu yana ta insha Allahu yanda ya kusa zuwa ma ƙarshe sai soma aiki insha Allah.
To, Monsieur le Maire, mun san dai kamar kowace da'ira ko kuma kowace commune da matsalar da ta hi damunta. A nan ne waɗanne irin matsaloli ne suka hi damu wanda kuke son ya kasance a ce kun magance?
Kamar matsaloli dai wanda dai lalle suka hi damun mu ba kamar matsalolin ga dai wanda na rashin na abin tsaro da kuma harkar shara da kuma wannan 'yan takasoshi wanda jama'a ya kamata su ɗora badawa yadda da su ne lalle za mu samun ƙarfin da magance wasu abubuwa. Insha Allah.
Idan muka yi la'akari za mu ganin cewa da kamar a nan birnin Maraɗi mahi yawancinsu ba ruwansu da kula da ainihin biyan albashi, sakamakon wasu daga cikin kamar 'yan siyasa a da can wanda suke ta sa musu abubuwa ga kai na cewa da idan suka ba da kuɗin nan kama cutar su ne ko kuma zuwa za a yi a kwashe kuɗin ba a yi masu komi. Yanzu ta wace hanya ce za ku bi don ganin cewa da kun nuna musu abin da ake tunani ba haka ba ne, kawai adawa ce na 'yan siyasa?
Masha Allah. Haka nan ne, lalle akwai irin wannan maganganu wanda su ta watsuwa na 'yan siyasa kamar.
Kamar kuma in ana abin siyasa, a yi ta kawo abubuwa ga su nan wanda lokacin da kake neman kai ka samu rinjaye, to sai kai ta kawo abubuwa wanda na ruɗani na ka ja hankalin mutane, ka sa musu wani abu. To shi ko yanzu harkar siyasa an yi ta an ƙare. Kenan yanzu mu yayi mamu saura mu mai da hankali a muwa ƙasashen mu aiki, garuruwan mu, ungoyin mu, mu masa aiki yadda ya kamata. Wannan ruɗani duk jama'a da suke kawowa, awa Allah awa Annabi a maida shi gehe. Mu so kanmu, mu yi ma junan mu aiki, mu ma garin mu aiki yadda ya kamata, shine mahita kuma shine wanda za mu ci gaba. Dangance da 'yan baya ma in sun zo ba za su biya irin wannan hanyar ba. Za su biya hanya wadda suka ga lalle ta cancanta, ita ce ya kamata ma ungoyin mu aiki yadda ya kamata da garin mu.
To, Monsieur le Maire, mun ga cewa da kamar wani lokacin wasu daga cikin al'umman Maraɗi suna zuwa waɗannan wutace wanda aka sa ana zuwa ana kwance batar da sauran abubuwa makamantan haka. Shin a nan me za ku ce?
Lallai hakikan bisa ga wannan wutace, lalle an samu lalle wasu ɓata gari wanda suka ɗora zuwa suna takawa sama suna kwance su, suna zuwa suna wulaƙanta su. To wannan kira muke wa jama'a, yanda an kuka diba wannan wutace, wani ne ya hidda kuɗin shi mai kishin ƙasar nan ya kawo ma ƙasar nan wannan alheri, ya raba shi ko ina cikin jihohin nan. Ya kasance kuma mu a ce kula da shi ya zama wani tashin hankali, har ana samun wasu matasa suna takawa suna kwanto su. To kira da nake wa jama'a, wanda duk ya ga irin wannan abu ya yi ƙoƙari ya sanasar da mahukunta ga abin da ya gani da sauri. Mahukunta sun san yadda za su ɗauka lalle yadda za su yi da wannan abu. Yanda gyaran wannan wuta ce namu ne baki ɗaya, ba a ce ba sai iko. Yadda muke da yawa mun yi hukuma watsuwa cikin gari. Kenan in Allah bai gwada ma wani ba, wani ya gani. To lokacin da aka gani ke a yi ƙoƙari wanda duk mahukuncin da ke kusa a zabura a ce mai ga abin da aka gani. Da albarka Annabi za mu samu mu ciwo kan wannan abu bakin gwargwado, yadda lalle lalle hakikan mu gwada wannan abu muna kishin shi. Yanda in ba ta haka ba, dan ka ga abu ɓanna ka ce a'a sai ka mahukunci ya zo ya gani kan nan shi ma, wannan ba gaskiya ba. To abin da muke kira ga jama'a, wanda duk ya ga irin wannan abu ɓanna, ya yi ƙoƙari ya zaburo da sauri ya zo ya ba da haɗin kai, ya sanasar da hukuma, hukuma za ta ɗauka mataki take yanke ba ɓata lokaci. Wannan shine muke ƙara jan hankalin mutane su san da wannan abu. Wannan wuta ai ƙaruwar garinmu ce kuma unhwanin garinmu ne baki ɗaya.
Ana ci gaba da kallon wato shirin Ina Mahita na tashar talabijin Hausa Bakwai ta da ni Siraji Garba, wanda a yau muke tattauna da magajin gari na da'irar Maraɗi ta biyu. Monsieur le Maire, a ƙarshe wani fata za ku yi ma tashar talabijin na Hausa Bakwai?
Muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci, kuma ga wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai da ya zo maka tattauna bakin gwargwado na bisa ga abubuwan da ya shahi garinmu, ya shahi jihohinmu baki ɗaya. Lalle haƙiƙan muna wa Allah godiya, wannan gidan talabijin Ubangiji Allah ya mashi albarka. Muna fatan haka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To mun gode, Monsieur le Maire. Duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin na Ina Mahita na tashar talabijin Hausa Bakwai, wanda ni Siraji Garba daga Maraɗi na gabatar muku. Sai in ce ku ci gaba da kallon tashar talabijin na Hausa Bakwai, Hausa Bakwai tauraron.
Haske ya billo, ana da Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo.